Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tunkwal uwar daka, wai aka ce idan dai har ka jiyo kana so ka je gari kuma ka rasa gane ina ne garin yake, to lallai babu shakka to ka saurari daka, amma inkiyar da mutanen da suke yi. Sai dai har yanzu fa ana sauraron waɗannan irin ƙauyukan da har yanzu ba a samu ci gaba kamar yadda aka samu a sauran duniya baki ɗaya ba. Yanayin yadda ake ta surutu da kace na ce a dangane da mawaƙan Kannywood guda biyu, wato jarumi Umar M Sharif da kuma jarumi Nura M Inuwa. Mawaƙa ne waɗanda suka daɗe a cikin masana'antar Kannywood suna fafutuka, haka zalika suna kwakwazo wajen ganin cewa sun samu ɗaukaka da kuma suna. Sai dai fa Allah ya bada ɗaukakar da kuma sunan, kuma Allah ya bada iyawa da kuma baiwa da basira. Akan haka waɗansu mutanen kullum in za su yi magana sukan cewa Nura M Inuwa shine nan a saman jarumi Umar M Sharif, waɗansu kuma sukan ganin cewa ai Umar M Sharif kandi darne Umar M Sharif babu sama da shi, sai da Umar M Sharif, waɗansu kuma su ce sai da mawaƙi Nura M Inuwa. To menene abin da yake bambancin tsakanin Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif? Wanne salon waƙa suke tafiya da shi? Shin wanne salo ne wanda yake bin zamani kuma ake tafiya da shi har yanzu? Lalle babu shakka dole a samu bambanci a tsakanin mawaƙan guda biyu. Ba zai yiwu a ce duk kai ɗaya suke ba, duba da yanayin yanda yatsunmu na hannu in ka duba su ma ba za ka gan su kai ɗaya ba. To masu mu na yau da kullum, kafin dai mu je mu warware zare da abawa a dangane da tantamar da ake akan manyan jaruman mawaƙan guda biyu, wato Nura M Inuwa da kuma Umar M Sharif ɗin, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Nura M Inuwa da kuma mawaƙi Umar M Sharif tsofaffin mawaƙa ne a cikin masana'antar Kannywood kuma sababbin mawaƙa. Duba da yanayin yadda idan zamani ya zo yake tafiya da su, haka zalika suke kuma tafiya da zamanin. Duba da yanayin yadda ake jin waƙoƙin Nura M Inuwa suna daɗi kuma suna ƙayatarwa. Lalle salon Nura M Inuwa ba shine salon Umar M Sharif ba. A don haka kowanne yana da irin nasa salon kuma ta inda ya fi ƙwarewa. Kowanne akwai ta inda ya fi gwanancewarsa. Akan haka waɗansu mutanen suke haɗa jarumi Nura M Inuwa da kuma shi kansa jarumi Umar M Sharif. Sai dai fa ba a nan ne gizo yake sakar ba. So tari waɗansu mutanen sukan iya faɗan abin da yake a cikin zuciyarsu, amma kuma ba lalle bane a ce a cikin zuciyar al'umma haka ne. Idan mun koma ta ɓangaren al'umma, su kaɗai ne waɗanda za su warware mana zare da abawa wajen gane wanne mawaƙi ne wanda yake on top ta inda ya fi masoya da sauransu. Sai dai kuma maganar iyawa ake. To amma wai an ce waɗansu masu sauraron ba sa gane iyawa, haka zalika ba sa gane rashin iyawa. Kawai dai su suna saurara ne idan sun ji kiɗa ya masu ko kuma an hau kan kiɗa kawai kawai an iya waƙa. An ce wai mawaƙi shine yake gane mawaƙi ba mai saurara ba. Menene gaskiya al'amarin a nan wajen? Lalle babu shakka har mai sauraro idan dai har ya kai hankalinsa nesa da basirarsa, to zai gane wanne ne mawaƙi wanda yake ƙirƙiro abubuwa sababbi waɗanda kuma suke irin na zamani. Lalle Nura M Inuwa ba a bar shi a baya ba. Ko gobe idan dai har an maganar zamani za a sako Nura M Inuwa a ciki. Tunda Nura M Inuwa saboda tafiya da zamani har yayi waƙa mai taken zamani kuma ya album mai taken zamani. Umar M Sharif yana tafiya da zamani, a don haka Umar M Sharif ko yau ko gobe ruwa na maganin dauɗa. Menene bambancin nasu ne wai a ɓangaren waƙa? Bambancin Umar M Sharif da kuma Nura M Inuwa yana da yawa. Duba da yanayin yadda Nura M Inuwa idan yana waƙa ba za ka ji ya sa kiɗa irin wannan wanda ya cika zaƙe wannan da dokoki da ganguna iri-iri ba kamar su ama piano. Nura M Inuwa yake waƙa ne irin ta Hausa zalla, irin yanayin yadda Hausawa suka tanadar da waƙa. Shi kuma Umar M Sharif yakan iya waƙa salo-salo, wato dai zai iya yin waƙa irin ta ɓangaren Turawa, ma'ana dai irin kiɗaɗuwan da ake cewa ama piano da kuma sauran kiɗaɗuwa da ake cewa free beat, wanda shi kuma Nura M Inuwa ko kaɗan baya amfani da waɗannan kiɗaɗuwan. Wannan abin ne yake ba da damar gane wane ne mai salo kuma wane irin salo wane yake da shi. Idan dai har baka san bambancin kiɗa ba, to ba za ka san bambancin hawa waƙa ba, ta yadda kiɗa shine yake samar da waƙa, waƙa ita ce take samar da kiɗa. Masu mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu don ci gaba da warware muku zare da abawa a dangane da batun waƙa, tunda mu ma mawaƙan ne.